Don Allah ina neman fatawa da shawara da addu'a da irin tsarin da zan bi, saboda karatu baya zama a kaina, kuma na son fahimta ta ta ƙaru. Allah ya ƙara albarka. Abin da ke ƙara fahimtar ilimi, naci. La tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu Ustaz wa duli zamani. Waɗannan abubuwan guda shida zaka je kai nazari ka ga wanne ne baka yi ba. Irshadu ustazin ne baka samu ba, ko kuma ɗuli zamani so kake kai ka gama yau. Wani so yake in ya fara karatu ya zama malami yau, haka ake yi, sai ka ɗau lokaci. Wani kuma niyan ma san ka zama malamin sai ta sa ilimin ya ƙi yin daraja. Domin an ce ana neman ilimi ne saboda abu huɗu. Na farko, don ka ɗauke wa kanka jahilci, don kanka kake yi asali, ka ɗauke ma kanka jahilci, ka san abin da baka sani ba. Na biyu, don ka koya ma wanda bai sani ba. Na uku, don ka yi aiki da wannan abin da ka sani. Na huɗu, don ka tsare ilimi ga barin karewa, domin ba a koyo ana koyarwa, wata ran sai a wayi gari ba malaman, musamman kuma da ya zama yanzu malanta ba ta da waƙafi. Malanta ba ta da waƙafi a ƙasar nan. Duk wanda kaga yana malanta, shi ya sa kansa. Shi yasa ko a cikin gidanku ka ɗau layin malanta, daga nan za a fara maka jaje, ana Allah ya sauke, layin da ka ɗauka kenan. Malanta gani ake kawai ka ɗauko kanka. Za ga mutum yana da 'ya'ya 10, wannan yana medicine, wancan yana abin nan wane ne, wancan yana law, wancan, amma ɗaya ce zai Islamic studies, sai kaga an sa masa ƙahon zuƙa. Yanzu kai duk 'yan uwanka suna wannan, kai ka hau layin Islamic studies ko Arabic ko kaza. Wataƙila kuma kaga shi Allah zai wa ɗaukakan da sai ya riƙe ragowar. Saboda haka sai mutum ya sa haƙuri. Waɗannan dalilan guda huɗu, kuma ka sa ikhlasi, ka sa jajircewa, ka yi karatu a gaban malami, kuma ka yi haƙuri, ka samu guziri, ka daɗe kana yi. Duk waɗannan shawarorin suna nan. Ka nemi ta'alim, ta'alim muta'allim, ɗurƙar ta'allum. Ka kuma nemi littafin Hilyatu Ɗalibul Ilm na Shabbakar Abu Zaid, shi ma ya ba da shawarwari da sauran tafai da aka shi wa karatun da ka muke shiga. Kafin kai karatu akwai littafin da shi Adabu Ɗalibul Ilm ne, ladabin mai zuwa makaranta, zai koya maka ya ake zuwa makaranta, irin abincin da zaka ci, yadda zaka yi bacci, so nawa zaka maimaita karatu don ya zauna, ba za ka yi abota da shi ma abocin karatu, in kana ganewa ka ɗiba da yawa, in baka ganewa ka dinga ɗiban kaɗan. Ga lokacin nazari, ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare da an yi bacci. Kuma duk wani abu mai maiƙo ka rage cinsa, wanda zai sa ka yi hamma ka nemi ruwa, da abin da zai sa ka yi bacci, da abin da zai kashe ma jiki, da abin da zai sa ma kasala. Duk waɗannan abubuwan ta ba mutum shawara a farkon neman ilimi. Malam, mutum yana da mata biyu kuma matafiyi ne, yana son zai saki ɗaya daga cikinsu, amma tana da ciki, zai iya sakinta yana halin tafiya? Domin yana kai shekara guda bai dawo ba, amma dukkanin haƙƙinta yana bata. To me na sakinta? Sai ya zauna da ita. Kin gani, Allah ya jarabce ni da tafiya, kuma kana tafiyan kai mata ciki. To ai shine kaga ashe kana nan kenan. Kuma dan rashin imani ka saki mai ciki. In ka saki mai ciki ai ba a huta ba, tunda ka sake ta da ciki, kaga ba aure za ta yi ba, sai ka ci gaba da ci da ita har sai ta haihu, sai ka ci da jaririn, sai ka yi kaza. Saboda ka yi haƙuri, don Allah ka sake ta, ka zauna ku yi haƙuri, a fahimci juna, tunda ta san kai matafiyi ne. Dama kowa akwai inda Allah ya saka abincinsa. In ka ga gurin da kake zuwa din akwai sauƙi, ka ɗauki ɗaya ka dinga tafiya da ita. Wannan shi lokacin kai tafiya da ɗaya, wannan lokacin kai tafiya da ɗaya. Idan ba zai yi ba, sai ka sa musu lokaci ka dinga dawowa. Ƙara ka same ta, to kin gani nakan yi tafiya, da nakan dawo da wuri, yanzu bana dawo da wuri. Wacce za ta yi haƙuri sai sanda na dawo, ko za ta iya haƙuri sai sanda na dawo, to shikenan zan dawo insha Allah, tunda dama ina aiko muku da abinci, ni ne ba kwa gani. Wacce ko ba za ta yi haƙuri ba, ta ga tana cutuwa in na tafiya, ko to ta gaya mun sai in sallame ta. Ka aƙalla ka ba ta dama. In ita ta zaɓi sakin, ba za ta iya haƙuri ba saboda ba ka zama, sai ka kyautata mata ka sallame ta. Amma dai kaka zo ka ce kawai kai za ka zaɓi wacce za ka saka kuma ka saki mai ciki. Ya haƙuri a karama kalla.
Wanda ya ce Allah ya ƙara imani da tsoron Allah. Don Allah malam, a wata ɗaya, watan da ya wuce, na ji ka faɗi wasu azkar guda bakwai wanda ya mutu ya riƙe su babu wani mutum ko aljanna zai iya cutar da. Ai azkarin ne da ake na yau da gobe, Hisnul Muslim ɗin nan ne. Eh, na ce azkar da ake na yau da gobe, zikirin shiga gida da fita, ka riƙe shi, ka saba da shi har ya zama duk sanda zaka shiga gida zai faɗo ma. Ka san sabo, in ka saba kana yi, da ka zo ƙofar gidan sai ka tuna. In ka saba kana yi, da za ka zo za ka fita sai ka tuna. Haka na masallaci, in ka saba yi lokacin shiga, da ka zo ƙofar shigan sai ka tuna, da ka zo ƙofar fita sai ka tuna. In kana yin na shiga ban ɗaki, da ka zo ƙofar shiga sai ka tuna, da ka zo ƙofar fitowa sai ka tuna. In kana yin na safe da yamma, da ka zo safiyar ta yi bayan asuba, za ka ga cewa da ka yi sallah asuba so kake kai azkar ɗinka, don wannan azkar ɗin ya fi abincin da za ka ci muhimmanci. Abinci jikinka zai kare shi, kuma wannan zikiri ruhinka zai kare. Haka da an yi la'asar za ka samu lokaci ka je kai azkar ɗinka na yamma, kai na safe, kai na yamma, kai na shiga gida da fita, shiga masallaci da fita, shiga ban ɗaki da fita, da na cin abinci, sai na kwanciya. Haka in ka saba da na kwanciya da na tashin nan, in kana son Allah ya dinga baka ƙarfi biyu, ya dinga ƙarfafa tattalin arzikinka kuma yana ƙarfafa imaninka da jikinka, to ka dinga yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34 kafin ka kwanta. Idan ka mai da wannan al'ada, khairul laka min khadimi. Na faɗi wato ta ce annabi ya bata mai hidima alayhi salatu wassalam. Ya ce bari in gaya miki abin da ya fi mai hidima. Da haka Shekul Islam yake cewa wannan zikiri idan kana yin sa duk sanda zaka kwanta kana yin sa, to Allah zai maka abu biyu: zai ƙarfafa jikinka, ba za ka ji kasala tana hana ka ibada ko neman abu ba. Sannan kuma zai ƙarfafa tattalin arzikinka, ba za ka sa hannunka a jihu ka ji babu komai ɗin nan ba, ko kaɗan ne ko da yawa sai ka ji. Saboda haka mabuɗin arziki ne. Duk sanda za ka kwanta bacci kai wannan. Sayyidina Ali ya ce ban taɓa fashin wannan ba tun sanda manzo Allah ya koya min, har daren da aka yaƙin Sifaini sai da na yi da yaƙin Jamal. To wannan su ake so ka riƙe. Wannan ya ce muna so a yi jan hankali ga matasa maza da mata saboda wasan Bet Naija da ake yi, wato caca. Saboda lamala wannan caca ta shiga jikin al'umma, musamman masu kallon ball sun fi kowa yin ta. To masu kallon ball, kun ji cewa kuna yin wani nau'i na caca. Ni ban san yadda ake yi ba, sai wanda yake yi sai ya mana bayani. Ya ake yi, Salahu? Kana yi ko ya ake? To ya ake ya ka sani? Eh, masu kallon bal, eh. Kulob kaza da kulob kaza za a yi wasa. Ok, za a ce to za a yi Manchester United da Chelsea ce kowace ce ɗaya. Za a yi bal gobe misali. To sai a ce tun yau a sa kuɗi. Wani ya zaɓi cewa Chelsea ce za ta ci Manchester, wani ya ce Manchester za ta ci Chelsea. Sannan kuma wani ma har adadin ƙwallon zai iya faɗa cewa yana jin wannan kulob ɗin zai ci bal kaza, wannan ma zai ci kaza. Based on wannan sai a saka kuɗi. Sai a saka kuɗi, sai a jira. Idan wannan kulab ya ci adadin wannan ƙwallon da ka zaɓa ko ka ɗauka, to sai ka cinye kuɗin waɗanda suka shiga wannan cacar. To yayi kamfaninnika ne, kamfaninnika kamar sau 1000, kamar mutum 1000 sun shiga kenan. Eh.
Za ka sa 10 wala su za su lalata maka sau dubu. Za ka sa su ta jan hankalin yara. Za su ba su yawa su amma yanzu cikin ikon Allah duk an ɗan kore su dama yana kai da wannan sun yawa shaguna ake ta kuɗi. Abin ma wannan sai ka je kawai
Ya ce wato abin ya zama musifa har cikin ƙauyuka. An ce kamfaninnika ne za a zo a ce kowa ya saka ₦100 100 misali. Idan wannan abin ya yi nasara za a baka wannan ɗarin sau 1000. Kaga wajen 100,000 kenan ko 10,000. Wato shi lamarin duk da aka saka wa mutane talauci kuma aka ce za a samu kuɗi, to.
Yana da wahala, sai dai kai ta faɗa, wanda Allah ya sa zai shirye shiryu. Saboda matasan ma ana sa a samu kuɗi, ba a san a yi wahala. Shi yasa kaga ko online ɗin nan da suka yi ta zuwa da hanyar cuta, ai mafi yawa mata aka yi ta cuta da matasa. Cewa kana zaune a ɗaki za ka saka wata lamba, ka saka wata lamba, ka ji kuɗi a akawun ɗinka. Wai ba za ka gona ba, ba za ka kiwo ba, ba za ka kasuwa ba, ba za ka siya ba, ba siye ba siyarwa, ba cas ba as. Wai kana zaune za ka ji kuɗi ya faɗo ma. Shi saboda mahaukaci ne zai tura ma kuɗi kana zaune. To irin waɗannan tunanin an kashe wa matasa da yawa zuciya da ƙwazo da himma da kuzari, suna jira su samu kuɗi a banza. Yahudawa kuma dama duk suna wannan ne don su ja hankalin matasan zuwa ga abin. Ɓarnar ta yi yawa, 'yan uwa, wallahi sai dai mu ta addu'a ko mu ci gaba da faɗakarwa. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Wai malam, mutumin da ake bi bashi bai samu biya ba, Allah ya masa rasuwa, bashi ne ya koma hannun iyalansa. In ya bar abin biya, to kafin a raba gado, min ba da wasiyatin yusi biha aw dainin, sai an biya masa. In ko bai bar komai ba, to wannan in yana da niyyar biya, Allah zai biya masa, ko da ƴan uwansa ba su biya masa ba. In ko dama ya ci ne ba da niyyar biya ba har ya mutu, wannan kuma a lahira za a hisabi, a ɗauki haƙƙin wanda ya cuta a bashi kuɗinsa. Sai dan ƴan uwansa sun yi taɗawu'i, suka ce ana bin ɗan uwanmu bashi, gashi bai bar abin biya ba. Amma in ya bar abin biya ko ba su biya ba, tunda Allah ya ce ka a raba gado sai an fitar da bashi, sai suka ƙi biyan bashin suka rabe kuɗinsu, to alhakin yana kansu, shi Allah ba zai kama shi ba ranar alkiyama, domin ya bar abin da za a biya bashi. Iza ga wani da ya mutu bai bar abin biyan bashi ba, ai wani sahabi ya ce zan biya masa. Sai da ya biya, Annabi alaihi salam ya ce yanzu ka sauƙaƙa wa fatarsa ta yi sanyi, yana nan da yana jin raɗaɗin bashin nan. Shi bashi hatsarinsa, ko aljanna ba za ka shiga ba sai an biya. Ko da kai ɗan aljanna ne, sai ka jira a bakin ƙofa an gama biyan bashi. Domin wani ya yi shahada, ya tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, a filin dagan nan ina yi shahada zan shiga aljanna? Ya ce ƙwarai. Har ya tafi ya ce dakata, ban da bashi, za a yafe maka komai amma ban da bashi. Yasa kaga yanzu ake ta hankiɗo mana bashi. Da fa bashi sai ka je kana nema ana maka yanga. Yanzu ko kana zaune a wayarka za a ji an ce maka kana son bashi, kana son, ana ta turo maka sai ka ci bashi. Shi bashi akwai na larura, amma taka tana asibiti za ta haihu, an ce za a ƙarin jini ko za a operation, baka da kuɗi, baka da abin siyarwa, wannan bashi ne na larura. Akwai bashin kuma na kasuwanci, ka karɓa ne don ka juya, in an samu riba ka yi. Akwai bashin kuma da ba ma bashi ba ne, mudaraba ce, karɓar kuɗi kai ka juya, in an samu riba a raba, wanda bankuna ba su yarda da wannan tsarin ba. Su ba su yarda a juya, in an samu a raba, in an samu asara a raba ba. Su sun fi son ka karɓi kuɗinsu su yanke maka ribar da za ka kawo, ko ka samu ko baka samu ba sai an yanke maka ita. Saboda su musu yanke ba su yi lissafin nawa za ka kawo ba. Shi ko musulunci so yake a bar abin a duhu, in an samu fa ni'ima, in an samu kaɗan fa ni'ima, in an samu da yawa fa ni'ima, in ba a samu ba fa ni'ima, in an yi asara fa ni'ima. Tunda duk waɗannan hudun suna faruwa a kasuwanci. To amma kai ka je ka ɗauko yarjejeniya da wani, shi ya ce maka baya karɓar asara, riba kawai ya sani. Kai kuma sai Allah ya jarabce ka ba a samu riba ba, ta ina za ka bashi riba? Ya baka miliyan 10, ya ce za ka ɗora 500,000 a kai, sai ka je ta dawo miliyan 8. Shi fa a gurinsa har yanzu miliyan 10 ce da 500. Idan lokacin da ya sa maka ya baka kawo ba, to sai kuma ya ci gaba da ɗora maka kuɗi a kai. To ana nan ana nan sai ka ga wannan miliyan 10 da ka karɓa wanda asali za ka ɗoro 500, sai ga ta koma miliyan 100 ma. Ana tafiya, kai ko baka da ko sisi, kuma tana ta ƙaruwa. Shi yasa Allah ya ce a daina wannan. In ba a daina ba to an yi ɗamarar yaƙi da shi. Amma duk da ɗamarar yaƙi da Allah, wasu sun ce sai sun yi haka. Wannan ya ce wai a sujjada ina da buƙata, ina son gaya wa Allah amma ban iya da larabci ba, zan iya gaya masa da Hausa sosai. Ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ka gama azkar ɗinka, kuma kana so ka ce kuɗi baka iya faɗa da larabci ba.
Kana so ka faɗi wata buƙata baka santa da Larabci ba, to me rage? Ba sai ka ce, to Allah, dama abin da yake damuna, wallahi ina da buƙata iri kaza. Malamai sun yi afuwa mazhaba Abu Hanifa cewa babu laifi ka gaya wa Allah, don ba sallah kai da Hausa ba ko magana kai a sallah ba, tsakaninka da Allah kuke magana, wannan babu laifi. Amma dai an fi so ka iya da Larabcin. In ko baka iya ba, za a haramta maka roƙon Allah don baka iya Larabci ba. To wannan ya ce akan sallah azhar da la'asar. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Insha Allah.